Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
'Yar aikin karuwai kashi na 24. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa ni nake karanta muku. Muna shiga ƙauyen, Allah ya sa a majalisar su dagaci ta dattijai da suke zama, sai na hango wata mai gyaɗa, gashi ni nake tuƙa mota. Caroline ta ce, kar ki sake ko gidan dagaci ki je har mu koma, na ji an ce an yi auren gaji ai. Motar na shararo da uban gudu kamar zan bi ta kansu dagaci, suka miƙe da gudu. Fakin ne a gefen inda su dagaci suke. Sun zaci wasu manyan ma'aikata ne. Gilas na sauke a hankali na ce da mai gyaɗa. Motar na buɗe na fito gaba ɗaya, da ƙyar suka gane ni suka tsura min ido suna kuskus, wace wannan haka, ko 'yar gwamna ce ne? Jin magana ta na ce mai gyaɗa nawa? Mai gyaɗa ta ce Larabi. Murmushi ne tare da gyara gilas ɗina da yatsa na ce ashe kin gane ni, ni ce. Dagaci ya ce Rabi ce wallahi. Ya ce ‘yar tsintuwa, ai kuwa ita ce. Nan take ya ce ta tabbata karuwanci ya yi riba. Ashe a karuwancin ma ci gaba ake yi haka? Wasu da suke zama abin kyama. Wani dattijo a ciki ya ce idan karuwancin na kucakai ne ba, ai idan harka suke da manyan masu kuɗi, ai ko ‘yar shugaban ƙasa albarka. Baƙin ciki ya kama dagaci, shi ya fi so Rabi ta dawo abin tausayi ta bar gidansa, wannan ai gaba ta ci. Wani a ciki ya ce dama dagaci ya faɗa mana an ce ta faɗa karuwanci, ashe da gaske ne. Dagaci yana da tabbacin asirinsa ya ci Rabi. Ya ce ai babu zargi tun da ka ganta tare da Saratu, to sana'ar su kenan. Saratu 'yar gidan Inna Wuro wacce ta fara cikin shege a ƙauyen nan aka ɗauke ta aka kai ta Lagos wajen 'yar uwarsu. Ai ba wani aiki, duk ƙarya ce, karuwanci take. Dama ai 'yar mace ce, tunda ubanta ya mutu, ƙanin ubanta Bila ba ana zargin shi ya yi mata cikin ba. To ga Rabi ashe can ta je dama. Abokin ɓarawo ai ɓarawo ne, tun a ƙauyen nan halinsu ɗaya. Dagaci a ransa ya ce da na san haka za ta ci gaba, ba zan ma yi mata asiri ta faɗa bariki ba. Idan ta sake zuwa na ga ta ci gaba, to asirin zan je na karya mu ga ta tsiya, na ga inda za ta samu kuɗin. Ai tunda ta hana ni na sadu da ita, ba za ta zauna lafiya ba. A fili kuwa suna ta gulman mu, ni dai na koma mota suka buɗe baki tunaninsu zan gaishe su ko dagaci. Amma mota ta na yi waki na bula musu wata uwar ƙasa na yi gaba. Dagaci ya ce ta riƙa lalle kun gani ko kallo ban ishe ta ba, bare ta gaisar da ni. Ai tun tana yarinya haka take min a gidana. Suka ce gaskiya ka yi haƙuri cap. Gidansu Saratu muka je, Inna Wuro sai ganin mu ta yi kwatsam, ta yi murnar ganin ‘yarta. Ɗakin ta mai kyau na bulan siminti har da tile, saboda Saratu ce ta rushe na ƙasar ta musu ginin bulan siminti, ta saka tiles, ta zuba wa innar da kayan ɗaki na zamani, ta raba gidan ta bar wa kawo Bila ƙanin babanta gidansa na ƙasa tun da bai da mutunci. Inna sai murnar ganin mu take, ku zauna, ta kawo mana abinci dambu da ruwa, ta ce gashi ku ci. Sai da muka ci muka yi sallah sannan inna ta ce ashe kuna tare, an ce dagaci ne ya kore ki ko? Na ce eh wallahi. Na ba wa inna labarin abin da ya faru, dagaci ya kore ni don gudun kar ya haɗa min sharri a gari. Inna ta ce Allah ya saka miki yar nan, yanzu ke ma aikin gidan abincin kike yi? Na ce a'a, ni Saratu ce ta haɗa ni da wani mai kamfani ya bani aiki, ni ce mai kula da ma'aikatan ciki kaf, kin ga dole na samu kuɗi. Ta ce ai na fi yarda da ke Rabi, ke yarinya ce ta gari, kowa ya sani a garin nan, ke Salaha ce, tunda na ga Saratu tare da ke na san alhamdulillah yarinya ta bata lalace ba. Ke ai duk garin nan an yarda da ke, kuma in dai bikin ki ya zo ki zo na haɗa ki da ɗan uwana na Jambulo ya zama waliyinki, dama yana jin tausayinki. Dariya ne na ce insha Allahu inna. Haka ta zauna tana ta mana nasiha da faɗan mu samu miji mu yi aure. Muka ce to inna insha Allahu. Yau za mu koma birni saboda gobe da sassafe za mu koma can saboda aiki. Inna ta ce o ba kwa gajiya, to Allah ya tsare. Ai ni alhamdulillah Saratu ta gama min komai. Ya ɗaya tamkar dubu, yara na biyar maza ga su nan tunda suka nausa kudu ban san inda suke ba, ko nema na basi ba su san halin da nake ciki ba. Sai Allah ya azurta ni da Saratu, ba abin da ta raga min, ci sha da sutura komai. Allah dai ya miki albarka Saratu, Allah ya tsare minki, Allah ya shirya minki, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Muka ce amin, muka miƙe tare da yi wa inna sallama muka ba ta kuɗi.
Muna fitowa sai ga Goggo, Anta Amarya, Mairo, duk dagaci ya ba su labari, ba za su iya haƙuri ba sai sun zo gulma. Wani kallon banza na yi musu, na yi ma kamar na ga kashi. Baki suka saki, zance ya cika gari, duk an cika wajen ana kallo na. Sai ga Bala mai shago ya zo, wanda zan tafi ya bani 1,000 sanda aka kore ni. Na ce, "Bala, ka yi gaggawa, yanzu zan zo gidanka." Ya washe baki ya ce, "Rabi." Na ce, "Na'am." Na gaida shi, na zaro kuɗi a jakata, na irga 20,000 na bashi, na ce, "Gashi kaɗan rage, a yi haƙuri sai na dawo." Kowa sai kallo ya karɓa yana ta godiya. Na ce, "Karka ce komai, na faɗa maka a waya ina aiki, ka san kudu akwai kamfanonuwa, nan gaba zan samo maka aiki kai ma." Bala ya ce, "Sai na ji ki, godiya nake." Yara suka dinga, "Rabi, ina yini?" Na dinga raba musu sabbin 'yan ɗari ɗari, ɗari biyu biyu. Wanda duk muke mutunci sai da na ɗan bashi wani abu muka gama ƙaryarmu, sannan zan shiga mota Goggo ta ce, "Ba za ki kula mu ba, Rabi?" Wani kallon banza na mata, na nuna kaina da yatsa na ce, "Ke baki da chemistry a kanki ko? Baki da physics bare biology ko? You dey mad." Na tofar mata da yawu a gabanta, na kalla Anta Amarya na ce, "Zan dawo, ku jira ni, sai na cire miki beli a gabanki." Na shige mota tare da ɗaga gilas ɗin motar. Na bulbule su da ƙura, na ja muka wuce. Muna tafiya muka saki ihu a motar, na daki sitiyari ina dariya, na ce, "Shegiya ƙarya." Kiɗa muka saki muna tafiya muna dariya, na ce, "Duniya da daɗi, Allah ka ba mu tsawon rai. If you do anyhow, you go see anyhow. Shi yasa na yi shiru, ki yi musu da kanki zai fi musu zafi." Sai da muka zo Kano na ce saura gidan 'yan uwana da zan kai ziyara gobe. Zan kashe last kobo na Saratu. Gidan marayu? Na ce yes. Me zan siya musu? Saratu ta ce har su biskit da su alawa ana siya kwali-kwali a kai gidan. Idan kuɗinki ya ƙaru sai ki yi ɗinkuna da na yara da na 'yan mata da sauransu duk a kai. Na ce yanzu dai mu je mall mu siyi kayan yara ƙanana 'yan kanti mu gani. Direct inda kawai kayan yara ake siyarwa muka fara zuwa, na siyi kaya set sun fi set 50 da na mata da na maza daidai ƙarfi na, ba masu tsada can ba. Sannan na siyi inners panties da bra da vest, kowanne ya kai guda 50, su ma dai yadda zan iya tunda ban da kuɗin da zan iya siya su wuce masu arha. Na siyi always pad yadda zan iya, na siyi pampers na yara shi ma da ɗan yawa. Kuɗin da suka rage min gaba ɗaya a jakata 10,000 ne, saboda kuɗin da na tara a iya akawun ɗina ya kusa miliyan 1, kuma duk kuɗin nan war ne da ke ba kashewa nake ba. Sai da dalili wanda nake kashewa a gari wanda ya bani ne na cefa ne. Siralan ta ce, "To ni ma bari dai na ba da ko zan samu lada." Na ce naki kuɗin wallahi kuɗin haram ne, kuma wallahi kika sake alhajin nan ya biya miki Makka da kuɗin karuwanci to ba lada, ba na halak ba ne, kuma kin san ba zan je ya kwashi daɗi na ba, wallahi ki sani, gwara ma ki sani ko kin je Allah ba zai karɓa ba. Siralan ta ce ni dai zan je ko dan show ko banza na yi fix na dinga ɗorawa a state, ni ma a san na zama shegiya. Na ce to me za ki ƙara? Ta ce ‘yan matan gidan zan siya wa kayan kwalliya su jan baki da powder masu arha dai da lips gloss su ma su yi kyau. Haka Saratu ta jibgi kayan kwalliya sosai har da su ribbon da yawan gaske, ta siya wa 'yan yara kayan wasa iri-iri, sannan muka koma otal. Kayanmu suna mota, yau ma tare da alhajinta ta kwana suna watsewa. Washe gari ƙarfe 9 haka muka je ɗaya daga cikin gidan marayu, wanda ma'aikatan cikin ogogin ba su sanni ba saboda akwai wani wanda shugaban gidan ne suke zuwa ganin ina lafiya a gidan dagaji. Muna zuwa aka raka mu inda mutanen suke, yaran tsintuwa duk dama kusan su ne a gidan marayu. Abin tausayi, muna zuwa aka fara buɗe mana wani ɗaki guda, ƙaton hall ne, gaba ɗaya jarirai ne a ciki sabuwar haihuwa da masu kula da su. Wani ɗakin kuma yara ne 'yan shekara 1 zuwa 2, wani kuma daga 'yan shekara 3 zuwa 5, wani kuma daga 5 zuwa 7, daga 8 zuwa 10. Haka har muka je ɗakin 'yan mata, ga ɓangaren samari da makarantunsu da kuma filin wasanni da inda kawai sana'o'in hannu ake koya musu. Yaran kuma da ba su isa school ba sai kayan wasanni aka zube musu a ɗakin suna ta fama, ga su nan cikin wahala, duk sutura arziki ba sa samu. A raina na ce bayan Allah mu dinga kaiwa na gidan marayu agaji, suna buƙatar taimako, wasu sutura ta gagare su, wasu kayansu duk sun yayyage, an musu mahuwa, agaza musu. Shi ba sai mai kuɗi ba, har kwance kaiwa ake.
Kayan da muka kawo muka damƙa musu, sannan na je na ɗauki wasu yaran 'yan dagwai-dagwai ina musu wasa, hawaye na zubo min a kumatuna. Saboda tausayi, lalle Allah ya yi min ni'ima da ba a gidan na taso ba. Haka muka fito jikinmu a sanyaye, amma muna shiga mota muka saki kiɗanmu na 'yan Neja, malam tuni mun manta, muka wuce can kudu. Sai tsakar dare na sauke Sera a gidanmu na karuwai, sannan na koma gidana. Ina zuwa na yi fakin na fito, ina ɗagowa na yi ido huɗu da Nawwar da Baba Kula a tsaye. Tuni jikina ya ɗauki rawa don bala'in Nawwar har tsakar dare yana jira na. Hankalinsa a tashe, ashe ya dawo ranar. Baba Kulu ta ce, "Sannu da dawowa, ke kuwa kika bar ni a gidan baki faɗa min tafiyar kwana zaki ba. Yau kwanan ki 2 ba kya gida. Kawai kin bani kuɗin cefane, ai kya faɗa min saboda rayuwa. Ga Alhaji tun yamma ya dawo, na faɗa masa ban san inda kike ba. Ya zauna ko nan da can bai fita ba. Sai ɗazu ya je gida ya dawo, gashi har ƙarfe 3 na dare bai tafi ba. Ya ce ba zai tafi ba, ashe kina tafi. Ni dai cewa ne ƙawayenki ne suka jajibe ki kuka fita, tunda da wannan mai tsayin kuka fita." Ran Nawwar ya ɓaci sosai kamar an aiko masa da mutuwa, jikinsa har rawa yake, kamanninsa suka sauya, idonsa ya yi wani ja, jikinsa rawa yake yi sosai. A ƙasa na tsuguna na yi kneel down na fara magana ina yarfa hannu. Na ce, "Ba zan sake ba, na tuba, ka yafe min." Gabana ya tako a fusace yana huci, ya ce, "Gidan uban wa kika je?" Yana ƙaraji, miƙewa ne na ce, "Wallahi Allah ƙauyenmu na je, na rantse." Na fara ja da baya, na take da gudu, na buɗe gate zan fita, ya riƙo rigata. Na ƙwala ihu tare da furta, "Na shiga uku, ka yi min rai." Ai kuwa ya jawo ni ta ƙarfi na faɗa a ƙasa, a haka ya jawo ni ƙi har ɗaki. Baba Kulu ta ce, "Baki kyauta ba, ki jefa kanki a masifa kina biyo karuwai." Ai kuwa har ɗaki na ya jefa ni ya shigo. Waya ya janyo, na tsure na yi tsalle na rungume shi. Yana so ya fusge amma na ƙi yarda, kuka na saki ina cewa, "Ka yarda da ni, wallahi da na yi wani abu zan faɗa maka. Ban taɓa munafurtar ka ba, kar ka manta a inda ka ɗauko ni, na yarda zan zauna da kai, ba na fita ko ina. Ka bari na maka bayani please, ka nutsu, ba zan yi abin da ba ka so ba, na san abin da kake tunani ba haka ba ne." Ina ƙirjinsa na fara masa magana a kunne, na ce, "Calm down." Na sake rungume shi, abinka da shaiɗan sai ya ji wani sanyi a ransa. Tunda na rungume shi da kalamaina sai suka sanyaya masa jiki. Gashi ji yake tsikar jikinsa tana tashi yar. Wani irin yanayi ya tsinci kansa na musamman, ya ji baya son barin jikina, shi ya sa ya kasa janyewa. Mu kuwa 'yan tasha, ɗagowa ne ina kallonsa a hankali, idonsa ya dawo normal. Ido muka haɗa ya janye idonsa, na ce, "Kalle ni," ina murmushi. Ka ji fa 'yan bariki, mu ne mazajen. Na sake cewa, "Kalle ni sweetie." Kallo na yi kaɗan, a hankali na dinga matsawa da fuskata saitin tasa, har na ɗora lips ɗina a saman tattausan jajayen lips ɗinsa. Na ce, "I'm sorry." Ai maganar da na yi ita ce ta dawo da shi hayyacinsa, samu na yi ya hankaɗa ni saman bed. Na faɗa, sai da na saki ƙara da yatsa ya nuna ni, "Na faɗa miki ba ɗan iska ba ne ni, ki kiyaye ni. Duk ranar da kika sake taɓa min jiki sai kin ga me zan miki. Idiot." Ya fice. Baba Kulu tana jira ta ji duka, sai ta ji ɗif lub bai fito ba. Ta ce, "Iye bariki, shi ma na layinsu ne." Ai sai ta koma ɗakinta abinta, ta ce su ƙarata, na daina shiga lamarinsu. Washe gari wata tafiyar ta taso masa zuwa Scotland, har gida ya zo yana hararata ya mun sallama. Har yanzu fushi yake da ni wai na tsotsar masa baki. Abin da kawai lip ɗina na ɗora a nasa, ba abin da na masa, wai na shafa masa bakina da nake wa wasu mazan kiss da shi. Amma kuma ya kasa manta abin, sai tunani yake da daɗinsa, ya san ma kiss da ni zai yi daɗi. Tun da ya tafi bai kira ni ba, amma Sabbarin kullum sai ya neme ta babu fashi. Sai da ya kusa dawowa sannan ya kira ni a waya, ina ganin lambar waje na san shi ne. Ko ɗagawa ban yi ba, ni sai yanzu zai kira ni saboda raini. Wancan tafiyar ma haka ya ƙi kira na, amma ai in matarsa ce na san zai kira ta. Kira ya sake yi na ƙi ɗagawa har ta katse. Tsaki ya ja tare da jefar da wayar a saman bed ɗinsa. Bai sake kira ba sai dare ina jin ta tana ringing na ƙi ɗagawa. Washe gari da safe ma haka. A ɗaki ma na bar wayar kan gado. Khalil ya kira lokacin yana bacci. Matarsa Sufiya ta miƙa masa wayar ta ce, "Nawwar ne." Ɗagawa ya, "Hello. Don Allah malam ka tashi ka je min gidan yarinyar nan ka gani lafiya take." Sabarin kowa, Sabarin ɗin wa malam? Rabia fa, na kira ta tun jiya ta ƙi ɗagawa. Ina jin ba lafiya ba.
Ka je please ka min rikodin maganar ta ka tura min ta WhatsApp. Khalil ya ce, ka san Allah Nawar, ka faɗa so. Don ubanka so ne ya kama ka, tun wuri ka aure ta kar lokaci ya ƙure ma. Tsaki ya ja ya ce, shi yasa ni bana son harka da kai, ka fiye soki burutsu. To maka fa da ka tafi cewa kai saboda ita da mami za ka je ka yi musu addu'a. Ya ce ba za ka gane ba, ni yanzu ai ‘yata ce. Ha ha ha, wannan ai ko a auren ƙauye baka isa ka haifi kamar ta ba, cewar Khalil. Nawar ya ce na ji, zan biya mata aikin hajji ma, ta je ta yi wa kanta addu'a ko ta samu ta daina abin da take yi, sai na ɗan taimaka mata na aure ta, kaga ai ta yi dacen miji. Kawai Khalil ya ce, sannan ya furta, bari na ji ya zan yi. Da sassafe sai na ji knocking, na buɗe ƙofar. Khalil na gani ya kalle ni sosai, rigar bacci ke a jikina amma doguwa ce mai gajeren hannu pink. Sannu da zuwa, shigo. Na bashi hanya ya shigo. Ya zauna, na gaisar da shi, ya amsa da fara'a ya ce, dama wai lafiya kike? Nawar yana kira wai baki ɗaga ba. Shi ne ya ce na zo na gani ya kike, sai na faɗa masa. Dariya ne na ce, ka ce lafiya lau nake, kuma ina ganin kiran tunda ya tafi saboda Allah bai kira ni ba sai yanzu ya san da zamana. Na ce ya bar ni na yi tafiya na, ya kama ni ya ƙanƙame ni ya maƙale ya ƙi saki na. Sannan ya yi tafiya, ko ya kira ni ya ji lafiya ko ba komai na samu namba ɗinsa na dinga kiransa. Amma bawan Allah nan ya yi mursisi ya yi shiru, idan matarsa ce ai ya kira ta. Ni kuwa ko oho, dan dai kawai yana da kirki ne. Khalil ya ce, to ki yi haƙuri dai, ai kin san da dalili. Ki masa uzuri, baki ga shi ya turo ni ba na gani lafiya. Na ce Allah sarki, kai ka mori aboki, abin da yake yi Allah ne kaɗai zai biya shi. Mutumin kirki, Allah ya biya masa bukatunsa. Ka ce ina gaishe shi, kuma ka ce na aiko masa da kiss a kumatu da lips ɗin. Ka ce ga kiss ɗina na cillo masa. Mwah. Khalil ya dinga dariya ya ce to zai ji, bata san rikodin Nawar ya ce ya yi masa ba. Kafin ya bar gidan ya tura wa Nawar ta WhatsApp, sannan ya mata sallama ya bar gidan yana mamakin kyau irin na Rabia. Nawar kuwa yana online ya ga Khalil ya turo masa rikodin. Ya kunna yana jin abin da nake cewa, murmushi ya kawai mai haɗe da dariya ya ce, yarinyar ba ta ji, ba don halinta ba na karɓi kiss ɗin dai. Sai dare ya sake kira na, na kwanta kenan ya kira, kasa ƙin ɗagawa ne kawai na ɗaga. Ɗagawa taki da wuya ya balbale ni da masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya gama akan naƙi ɗaga waya wai na raina shi. Na ce to ka yi haƙuri, ba za a sake ba. Da yamma kina ina sai kira nake. Tsokanarsa na yi na ce, Allah sarki, ka tambayi Baba Kulu. Wani ne ya zo waje na zance wai tsakani da Allah zai aure ni, a nan layin yake. Nawar ya ce sai me? Ya ja tsaki, kar ki sake faɗa min wannan zancen banzan haka. Ya ja tsaki ya kashewar, dariya na dinga yi, shi kuwa a can kasa bacci ya ce to waye wannan? Nan take ya maka wa securities waya ya turo su gidan, sai gani ne ana gadin ko ina, ba shiga ba fita, ba mu san dalili ba. Kash, masu sauraro, bari in dakata a nan. Sai ku tara a shirinmu na gobe domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, kuma ce Rabia 'Yar Tsintuwa. Asma Baffa ita ce ta wallafa, Awal Asa nake karanta muku. Sai an jima.